Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 10. Cike da jin daɗi Zara ta rungume ta tana faɗin, "Gracias, Tia Hibba." Ita ma murmushi tai, kana ta ce, "Wait, me kika ce kenan? Kin san bana jin Spanish." Zara ta rausai da idanu ta ce, "Well, assignment." Muhibba ta girgiza kai kana ta ce, "No way, I hate assignments. Na san dai gracias godiya ne, but tia ban sani ba." Zara ta ɗan kuma dara kaɗan haɗi da yin fari da idanuwanta. Kana ta ce, "Tia, sabon sunan da zan ke kiranki da shi kenan. Tia means aunt in Spanish." Suka ɗan dara kaɗan a taƙaice har da Umaima, daidai lokacin da Rahima ta shigo falon, kuyangarta na biye da ita a baya. Cak ta tsaya tana duban su inda suka cika da farin ciki gwanin ban sha'awa. Zuciyarta ta soma mata zugi. Ta ɗaga kuyangata ta hannu alamun dakatarwa, kana ta soma takuwa gare su cike da ƙasaita. Rahima na ƙarasuwa ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushin dole ta ɗora akan fuskarta mai cike da ƙasaita, daidai lokacin da Umaima ta lura da ita. Umaima ta tare ta tana faɗin, "Barka da isowa gimbiya Rahima, kuma matar yayanmu." Ta yi magana da murmushi. Dusan da aka ambace ta da matar Mahmud, ji take kanta na kuma fashewa, tana jin wani irin daɗi can ƙasan zuciyarta. Ta ɗan faɗaɗa murmushin taɗi da furta, "Barkanki dai gimbiya Umaima, kuma ƙanwar mijina." Suka murmusa a tare, kana Rahima ta kaikaito tana duban Zahara, da ta yi kamar bata ji isowar mutum wajen ba. Ta ɗan tako zuwa gabanta tana faɗin, "Dota, ya jikin naki? Na ji daɗi kin samu sauƙi." Ta ƙarashe cike da kulawa. Rausaya da idanu Zara ta yi, kana ta yi ‘yan maganganunta cikin harshen Spanish, sannan ta sakarwa Rahima murmushin yaƙe, ta ce, "Oh, da gaske? To na gode idan har da gaske kike." Ta ƙarashe magana tana janyo hannun Muhibba, haɗi da furta, "Tiya Hibba, mu je, mu zauna a waje ɗaya. Akwai abubuwa da yawa da nake son sani game da ke." Ta ƙarashe murmushi fal a fuskarta, yayin da Muhibba ta saci kallon Rahima da ke bin su da wani irin kallo, kana ta maido da dubanta ga Zaharan, tana mai ci gaba da amsa ta cike da farin ciki. Furzar da huci kaɗan Rahima tai, daidai sanda wayar salularta ta soma ringin. Gimbiya Zina ce mai kiran. Rai a ɓace ta ɗaga wayar. Daga ɗaya ɓangaren Gimbiya Zina ta ce, "Kina ina? Maza ki zo, ina neman ki." Bata jira amsar Rahima ba ta katse kira. Rausaya da idanu Rahima ta kuma yi. Tana hangen su Zuhura da Muhibba daga can inda take tsaye cikin ƙofar gilas. Sai raha suke daga can inda suke zaune a farfajiyar haraba. Ta kafe Muhibba da wani irin duba na tsana. Kana ta juya ta fice, kuyangar na take mata baya. Tana isa ta tada Gimbiya Zina da ɗaki, sai faman Safa da Marwa take. "Anti, lafiya wannan kira haka?" Wani irin mugun kallo Gimbiya Zina ta watsa mata. Kana ta ce, "Rahima, wai lafiyar ki kuwa? Kan wani dalili zaki ɗaga wayar Juriya bayan kin san kalan information ɗin da muke samu daga wajenta? Sanin kanki ne wannan maji daɗin ba yarda da uwarsa muka yi ba. Na tabbata ko asiri sai ta yi dan ɗanta ya ɗale karagar mulkin nan. Mu kuma babban burinmu shine Mahmud ya samu mulkin nan, domin mu sami yadda muke so. Amma akan mai Juriya da ta juya ‘yan uwanta baya zaki yi banza da kiranta, har da ba ku yanga ki cewa baki da lokacin ɗagawa? Ina ga dai ba kya son mijina ke samu sarautar nan ko?" Ta ƙara shi tana kuma aika mata da wani duban. Farzar da huci kaɗan Rahima tai. Kana ta ce, "Allah anti, na zaci wani abin ne. Yo kan wannan ne dama?" Gimbiya Zina ta kuma watsa mata harara, ta ce, "Ban fahimce ki ba. Wannan ɗin ƙaramin abu ne? Muna magana ne akan sarautar mijinki Rahima." "Anti, ni fa yanzu ba sarautar Mahmud bace a gabana. Wallahi ni yanzu na mallake shi gaba ɗaya shine damuwata, ko da sarauta ko babu. Ni shi ɗin kawai nake so na mallaka. Babu ruwana da wani sarauta ko rashinta. Matuƙar ya kasance nawa, ni kaɗai, babu kuma wani." Ta ƙara shi tana sakin huci. Shaye da tsananin mamaki Gimbiya Zina take dubanta, kana ta ce, "Eh, lallai na yarda. To bari ki jin faɗa miki. Wallahi wallahi ba zan zauna na zuba miki idanu ki rusa min plans ɗina ba. Dole Mahmudu ya sarauta. Dan idan ya aure ki ba a matsayin sarki ba, ban ga amfanin auren ba. Don haka dole ki ci gaba da baiwa Juriya haɗin kai, tana kawo mana rahoton duk abin da ke wakana a gidansu." Daga haka Gimbiya Zina ta sa kai za ta shige. Rahima ta katse ta da faɗin, "Anti, duba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Amma idan kika fita kuka yi tozali da shegiyar yarinyar nan mai bakin shishigin masifa da nake baki labari, za ki yadda ba yaƙin neman mulkin Mahmud ba ne a gabanmu. Yaƙin raba wannan tsinanniyar da masarautar nan ne babba a gabanmu." Ta ƙarashe tana mai ƙarasuwa gaban ‘yar uwar tata. Dubanta kawai Gimbiya Zinar tai, kana ta sa kai ta shige. Dan ita bata ma ɗauki magana Rahima da muhimmanci ba. Yo har wata tsiya ce za ta zo ta tsone masa idanu bayan su ɗin 'ya'yan sarki ne, jinin sarauta gaba da baya? Ta tabbata shashanci ne kawai irin na Rahima, ba wani abu ba. A can ɗaya ɓangaren ko inda suke zaune, su duka ukun sun kafe ta da idanu. Fu'adu ya gyara murya yana faɗin, "Ita ɗin ta daban ce, tana da bambanci sosai. Ban san a wani sahu zan aje ta ba."
Amma kyawawan idanunta suna da matuƙar gizo, ka dubi cikinsu ka gaya mata yadda kake ji a kanta. Ƙasaitaccen murmushi Yazid yana mai jefa grapes a cikin bakinsa. Kana ya ce, "Well, kana nan kana ta lissafin yadda zaka doshe ta." Yarima Yazid ko har ya riga ya haɗa jiki da ita. Ya ƙara shi yana mai kuma daidaita kishingiɗarsa. Wannan shi'uman murmushin akan fuskarsa sai shafar haɓa yake. Daga Fu'ad har Jamal dubansa suka yi da tsananin mamaki. Jamal ya ce, "Yazid, me kake nufi? Wai kana nufin har ka mata magana?" Murmushin bai bar kan fuskarsa ba. Idanunsa akan Muhibba da ko shakka babu a tsarge take a wajen, don ta san 'ya'yan sarkin ita suke duba, probably ma magana ta suke. Yazid ya ci gaba da faɗin, "Prince Yazid bai taɓa gazawa ba, kuma babu wata mace da ta taɓa juyar da buƙatarsa duk faɗin duniyan nan. Sannan ku yarda da ni, ni da ita muna da sauran magana da ba mu gama ba." Ya ƙara shi yana mai kuma sakin murmushinsa. Girgiza kai Jamal ya kana ya ce, "Amma kana da mata, Yazid, kar ka ɓata mata lokaci." A kaikaice yake dubansa, ya ce, "Ka ji abin da kake faɗa kuwa, Jamal? Ɓata lokaci fa ka ce. Ka mance ni namiji ne? Ina da damar auren mata huɗu, Jamal. Shari'a ta yarje min ne huɗu. Kai, duk mace mai kyau in ta shigo masarautar nan ta zama baiwata. Abin da zan zartar kenan." Jamal ya murmusa, kana ya ce, "Dama ƙara auren kai ka daina ɓata lokacin 'ya'yan mutane." Yazid ya katse shi da faɗin, "Correction, duk su suke kawo kansu, babu wacce na taɓa bi." Dan girgiza kai Jamal ya ce, "Amma duk da haka, Your Highness, ya kamata dai a duba lamarin." Fuad ya katse su da faɗin, "Ka cire Muhibba daga cikin wannan shirman, Prince Yazid. Kar ka so cewa zaka gwada haka da ita." Ya magana yana sakin huci. Duban da mai kiwon kare yake yi wa sabon kwaikwayon da karyarsa ta haifo masa yi Fuad. Kana ya ce, "Ina ga dai magungunan da kake sha sun mai da kai mahaukaci na gaske. Kuma na ɗauka kafin mu fito nan na yi maka gargaɗi cewa ka kama kanka. Kar ka ce min dai ka sha kayan haukaka kafin ka fito nan." Jamal ne ya saurin katse zancen da faɗin, "Wai ina yaya? Ya kamata a ce ya zo nan yanzu." Daga Fuad har Yazid babu wanda ya amsa shi. Sai ma aika ma juna wani irin mugun kallo da suke suna faman huci. Yazid ya saki wannan shi'uman murmushin nasa kafin ya mai da dubansa kan Muhibba, wacce ita ma shi take duba a wannan lokacin. Daidai sanda Gimbiya Zina da Rahima suka ƙaraso wajen. Idanun su kyam akan Muhibba. Rahima na sanar da ita cewar ta duba abin da take sanar da ita da kyau. Su duka biyun duban Muhibba suke. Ita ma ɗin su take duba. Kuyangi har kusan guda uku biye da su. Suna ƙarasowa rumfar da aka tanadar musu suka ƙarasa. Kamar yadda yake al'adar su, ba a gaishe-gaishe sai giwa ta iso ta zauna. Kafin kowa ya miƙe kai mata gaisuwa, sai ko sauran jama'a su gaisa da juna. Jam kaɗan kuwa sai mai gayya ta samu hallara, tawagar ta guda biye da ita. Sai ka ga yadda ake karrama ta ake bata girma, abin da tafi ƙauna a rayuwarta. Fadawa kuwa sai koɗa ta suke suna wasa ta kamar wata bakin wuƙa. Bayan ta zauna a nan mazauninta wanda yake a gefen Gimbiya Zinat, kowa ya soma tasowa yana kawo tasa gaisuwar. Sukan yi irin wannan royal gathering ɗin sau ɗaya a kowane wata, wato duk Juma'a da take zuwa a ƙarshen wata, da haka kowa ya saba da haɗuwar. Har aka soma ciye-ciyen abincin Muhibba ta kula bata ga Zuhura matar Yazid ba da 'ya'yansa. Sannan ko Yarima Mahmud ma bata gani ba. Tana tsaka da tunaninta ta ga giwa ta yi wa jakadiya alama. Babu ɓata lokaci jakadiya ta isa rumfar su Yarima Yazid, ta yi musu iso da mahaifiyarsu. Duk da Muhibba ba ta sauraron abin da giwa da Yazid suke magana a kai. Ta tabbata ba zai wuce kan rashin ganin iyalinsa da bata yi ba a wajen. Ba Muhibba kaɗai ba, hatta Rahima ta kula da wani abu. Ta san kaɗan ne daga cikin aikin Yazid ya hana Zuhura da yaranta halartar wajen. Tsaf ta san kowane ne Yazid, ba mutunci ne da shi ba. Yanzu haka wani abin Zuhura ta yi ya hana ta fitowa. Tana gani ya kirawo Hauni, babban bawansa. Ya yi masa magana bayan mahaifiyar tasa ta yi masa magana. Cikin sauri Hauni ya miƙe ya fice yana saba babban rigar gyare. Jim kaɗan bayan ficewarsa, sai ko gashi nan ya shigo tare da yaran Yazid guda biyu, Sultan da Nur. Su duka biyun a cikin shiga ta alfarma da sarauta. Suna ƙarasuwa suka tafi wajen kakarsa a guje suka zauna cikin jikinta. Giwa ta rungume jikokin nata tana sumbatar kawunansu. Daga inda Muhibba take zaune ta gama karantar komai. Wato dai magana da giwa suka yi da Yazid bata wuce akan rashin ganin matarsa da yaransa a wajen ba kenan. Har sai da giwa ta yi magana sannan ya bari aka kawo yaran. To matarsa fa, me yasa ya hana ta? Tambayar da ta yi wa Muhibba yawo a kwanya kenan. Lokaci guda tana hankalta da irin duban da Yazid da Rahima suke aika wa juna tsakaninsu. Tana da buƙatar gano wani abu. Idanunta suka sauka zuwa kunnen Rahima. Tabbas 'yan kunnayen wannan sarƙa ne da ta tsinta daga aljihun Yazid. Wato dai da gaske hasashenta ya tabbata. Yazid da Rahima sun yi tarayya wajen cin amanar Zuhura. Tabbas batan basira ce ta saka Rahima saka wa'annan 'yan kunnen. Tana nan zaune tana tunani, daga Rahima ta yi wa Yazid alama da idanu, kana ta miƙe ta nufi wata ƙofa daidai sanda hankulan mutane ya karkata zuwa ga cin abinci.
Jim kaɗan ta ga Yazid ya miƙe ya bi bayanta. Ta waiga gefe da gefenta tana tunanin abin yi. Tana jin Umaima na tambaya ta me za ta ce, amma sai ta riƙe mara ta kaɗan ta ce, "Zan je ban ɗaki tukunna, ina dawowa ba jimawa." Umaima ta jinjina mata kai tana mai furta, "Wait, kin san hanya ko na sa wata kuyanga ta miki rakiya?" Muhibba ta girgiza kai da murmushi a fuskarta. "Kar ki damu, ai dai yanzu ba zan bata a cikin gidan nan ba. Na fara saba a guess. Sai ka yi murmushi su duka biyun. Kana Muhibba ta yi saurin bin hanyar da ta ga Yazid da Rahima sun bi. Tana tafiyar tana san haɗi da waige-waige. Can ta soma jiyo muryoyinsu a hankali. Ta yi saurin ƙarasawa inda take jin sautin muryoyin nasu na fitowa. Gabanta ne mummuna faɗuwa, ganin irin yanayin da ta hangi Yazid da Rahima a ciki. Sun fice hayyacinsu gaba ɗaya kamar za su cinye bakunan junansu. Ta yi saurin koma da baya haɗi da rintse idanuwanta tana mai sakin ajiyar zuciya a hankali. Banda inna lillahi da tur da Allah wadai a zuciyarta ba ta iya komai. Ta makale nan wajen tana sauke ajiyar zuciya a hankali, don har ga Allah ta razana da abin da idanuwanta suka gano mata. Can kuma sai ta soma jiyo muryar Rahima na faɗin, "Enough Yazid. Dan Allah ya isa haka. Kamance ina muke ne?" Yazid da bai sake ta bai ci gaba da faɗin, "Sai me? Tsoron wannan lusarin mijin nake gamu kike yi? Ko kuwa ƙawarki Aminiya kike tsoron ta gamu?" Ture shi ta ɗan kuma yi tana faɗin, "Duka ba laifi ba ne idan na ji tsoron faruwar hakan. Dan Allah Yazid, Zuhura bata cancanci haka ba. Wallahi tausayi take bani. Tana matuƙar ƙaunarka. Bai kamata ka dinga tsananta mata horo ba don tana nuna damuwarta a kanka. Sanin kanka ne idan ta rubuta wasiƙa ta faɗi halin da take ciki a masarautar nan, ta tura tasu masarautar, komai zai iya faruwa. Za ka iya rasa matarka Yazid, wataƙila har da yaranka." Murmushi ya saki yana shafa gefen fuskar ta kaɗan. Kana ya ce, "Babu wanda ya isa ga faɗuwata. Saboda ni ne Yarima Yazid Abdul Jabbar, sarki mai jiran gado. Zuhura tawa ce, kuma ba za ta taɓa aikata abin da kike tunani ba. Idan na riga na shiga rayuwar mace ba za ta taɓa iya rabuwa da ni ba har abada. Kamar yadda ke ma ba za ki iya rabuwa da ni ba, ko da bayan kin auri yayana." Ya ƙara shena wannan shi umar murmushin nasa. A hankali Muhibba ta soma ja da baya, zuciya tana ci gaba da bugawa. Tana tafa da baya da baya bata ankara ba ta ci ta bangaji flowers sai ta faɗi ƙasa. Ta kame bakin ta haɗi da zaro idanu. Ta yi saurin makalewa a jikin gini tana jiran mai afkuwa ta afku. Tana ganin sanda suka fito daga maɓoyar tasu suna ta leƙe-leƙe. Kasancewar ba su ga kowa ba yasa suka koma inda suka fito. Ta yi saurin fitowa ta fice daga wajen gaba ɗaya, har lokacin kuma bata daina waige ba. A daidai hanyar da za ta fidda ta harabar wajen suka kusa yin karo da mutum. Yana tafa waya a kunnensa. Ta jiyo a firgice haɗi da rintsa idanuwanta alamun tsoro. Sai kuma ta shiga bashi haƙuri idanunta a limshe. "Sorry, sorry, sorry. Dan Allah ya haƙuri, wallahi ban ga isowarka ba." Muhibba ya ambaci sunanta yana mai dubanta cike da mamaki. Jin muryarta ya sanya ta haɗiye sauran kalamanta, ta kuma kasa buɗe idanunta. Sai kunya kanta ma da ta soma ji, ganin irin firgitar da ta yi a lokaci guda. Yarima Mahmud ya saki murmushi a hankali yana mai duban inda ta kasa buɗe idanunta. "Are you alright?" Ya tambaya yana kuma duban ta cike da kulawa. Sai lokacin ta ɗan samu zarafin ware idanuwanta, kana ta sadda kanta ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya nake, Your Highness. I'm sorry, Your Highness. Ban san kana tafa ba ne." Tsare ta da idanu ya ɗan yi murmushi kaɗan. Sai kuma ya ce, "Yanayinki ya fi kama da yanayi na tsoro, kamar wani abin gudu ne ya biyo ki a guje." Ta yi ƙarfin halin ɗago idanuwanta haɗi da ware su, murmushin da ya fi kama da yaƙi akan fuskarta. Ta ce, "No, no, no, Your Highness, babu komai." Bai san dalili ba, amma har ga Allah ganinta ya sanya shi nishaɗi, musamman ɗabi'unta da yadda fuskarta ke koma idan ta ji tsoro. Duk da dare ne, amma zai iya cewa ƙwayar idanunta daban suke a cikin nashi idanun. Yanayi na tsoro yana matuƙar ƙara musu kyau. Jin kama ba zai magana ba ya sa Muhibba faɗin, "Tuba nake, ranka ya daɗe." Ya ɗan yi gyaran murya a hankali, haɗi da mai da hannayensa duka biyu, kana ya ce, "Ina kika nufa?" Ta ɗago tana ƙoƙarin yi masa alama da hannu. Sai dai gaba ɗaya ma gani take kamar ta ɓata hanyar. Gaba ɗaya sai ta daburce ta ma rasa ina ne hanyar. Ya kuma murmusa a hankali yana mai jefa salularsa cikin aljihun wandon kayan sarautarsa. Kana ya gyara murya cike da dakewar murya. "Kin fi kama da gimbiyar da ta ɓata a cikin fada wajen nemo yarimanta." Ta ɗago da tsananin mamaki tana dubansa kamar ba shi ya yi magana ba. Da alama babu yanayin wasa a fuskarsa, sannan wani ɓangaren ma yake duba. Sai kuma ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Mu je na fitar da ke. Amma next time ki kiyaye, ki san ina kike zuwa." Godiya ta kuma masa, kana ta bi bayansa saɗaf saɗaf kamar wata munafuka kanta a ƙasa. Giwa da gaba ɗaya ta soma jin kamar wani abu na mintsininta, gaba ɗaya kasa sukuni ta yi a wajen. Take hannunta na hagu da koyaushe yake a rufe cikin wata bakar safa ya soma mata ƙaiƙayi. Ta kai dubanta ga jakadiya wacce tuni ta fahimci halin da uwar gijiyar ta take ciki. Ta yi saurin ƙarasowa gare ta haɗi da kwanto da kanta alamun jinjina da gaisuwa a zahiri.
Sai dai su biyu ɗin sai ko mahallicinsu ne suka san abin da suke tattaunawa. Cin abincin da ba a ƙarasa tare da su ba kenan suka bar wajen. A ɓangaren Gimbiya Zinatu kuwa, ƙori ta yi musu sanda suke ƙarasowa. Tabbas gabanta ya faɗi sanda ta hangi Yarima Mahmud da wannan budurwa. Sai yanzu take ganin ashe ba laifin Rahima ba ne da ta tada hankalinta akan yarinyar. Tun yaushe ake jajen isowar Yarima Mahmud, sai gashi ya ƙaraso tare da wannan yarinyar. Ita da ta tura Rahima ta je ta nemo Mahmud duk inda ya shiga ya fita su taho tare. Gashi tana can tana sakarci wannan shi'umar ta samo shi. Wai ma ina Rahiman ta tsaya? Amsa da ta kasa samowa. Can kuma ta hangi mazaunin Yazid babu kowa. Huci ta saki a hankali tana mai girgiza kai. Sarai ta sani wajen ɗan iskan can Yazid ta makale. Tabbas sai ta koya Rahima hankali yau ɗin nan ba sai gobe ba. Cikin tsananin ƙunar rai ita ma ta miƙe ta yi tafiyarta, kuyangarta na biye da ita. Yayin da Zahara da su Sultan da Sunur 'ya'yan Yazid suka kewaye Yarima Mahmud, kowa yana son ya saurare shi. Hakan ya baiwa Muhibba damar sulalewa ta isa gefen Umaima ta zauna, tana hango tsananin ƙaunar yaran gaba ɗaya a fuskar Mahmud. Me yasa take ji can ƙasar zuciyarta shi ɗin yana da wani kyakkyawan hali cikin mutane gaba ɗaya, wanda ba kowa ke da irin wannan halin ba? Me yasa take jin tsira da kwanciyar hankali a duk sanda ta kasance tare da shi? Daren jiya bayan tattaunawarsu, sosai ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Sannan yanzu da ta yi zaton su Yazid za su kama ta, bayyanarsa sai ya jefa ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bugu da ƙari, alaƙarsa da mutanen masarautar gaba ɗaya ko shakka babu tana da kyau. To me yasa ya kasance azzalumi daga fari? Kasa samun amsar da ta yi wani ɓangare na zuciyarta da ke raya mata ba a canza wa tuwo suna. Wataƙila wannan nasa salon kenan na yaudara. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, tana jin tsanarsa na kuma taso mata tun daga can ƙasan zuciyarta lokaci guda. Saurin kawar da fuskar ta yi daga barin dubansa, hakan ya daidai da hango Rahima da ta yi tana ƙoƙarin ƙarasowa wajen. Sai waige-waige take, kana ganin ta kaga mara gaskiya. Muhibba ta kafe Rahima da idanu yadda take bin Yarima Mahmud da wani mayan kallo. Ko ba a ce ba, so take ta je wajensa. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne kamar yadda yake a tsarin gidan. Idan ɗan sarki na neman auren ki, koda kina rayuwa cikin gidan, kai tsaye ba za ki keɓe da shi ba har sai jakadiya ta yi miki iso, an shirya haɗuwa ta musamman kafin ku ga juna. Lokaci guda Rahima ta maida dubanta ga Umaima da Muhibba da ke cakala furut ɗin gabanta, kamar wata mai tausayin su. Cike da ƙasaita ta soma takowa gare su. Umaima ce ta tarbe ta da fara'a yayin da Muhibba ke binta da kallon kyama bayan abin da ta gani tsakaninta da Yazid. Da murmushi akan fuskar Rahima take duban Muhibba. Nan ta ga hankalin Muhibba na ga Zahara da mahaifinta, yayin da take serving ɗinsa abinci ba tare da ta bari wata baiwa ta yi masa ba. Rahima ta buɗe murya kana ta ce, "Sun burge ki ko?" Da mamaki Muhibba ta kai kaito tana duban Rahima da ke wani shi'umin murmushi. Lokaci guda ita ma Muhibba ta ɗora murmushi akan fuskarta. Kana ta ce, "Duk wanda ya dube su dole ne su burge shi. Sannan kuma ya musu fatan su tabbata a haka, ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ya zamanto sanadiyar lalacewar wannan kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsu ba." Ta ƙara da wani murmushin akan fuskarta, tana duban Rahima da tuni kalaman Muhibba ɗin suka sanyaya mata jiki. Murmusa Rahima ta kuma yi, ta ce, "Muhibba ko? Ina fatan kin san iya matsayinki, ya kamata ki rage shigewa Zara." Muhibba ta kuma murmusa tana duban Zahra da ke can wajen mahaifinta. Kana ta ce, "I'm sorry, Your Highness, ina ganin wannan hukuncin ita ce za ta yanke. Ba ke za ki zaɓar mata waɗanda za ta yi mu'amala da su ba. Haka ne?" Rahima ta yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. Kana ta ce, "Zahra na buƙatar uwa ne, ba abokai ba. Kin fahimta?" Wannan karan daga sama zuwa ƙasa Muhibba take duban Rahima. Murmushi bai bar kan fuskarta ba take furta, "To kuma wa kike ganin ya cancanta ya zama mahaifiya ga Zara? Ke?" Lokaci guda ta kuma sakin murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, Your Highness. Yariman ki bai gabana, ba shi ba ne a gabana. Karatun da ya kawo ni garin nan shine a gabana. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ni ba abokiyar gaba ba ce, princess. Ke ma idan kina son mu kulla ƙawance za mu iya zama ƙawaye. Kin ji ko?" Ta ƙara shi tana mai kuma sakin wani murmushi, kana ta furta, "Na barki lafiya, Your Highness. Da fatan zaki wani lafiya." Har ta juya za ta wuce sai kuma ta juyo ta kuma duban Rahima, sannan ta kuma sakin murmushi ta ce, "Oh, ɗan kunnayenki sun yi kyau." Tana ida faɗin hakan ta sa kai ta shige wata, ko sallama da Umaima bata samu zarafin yi ba. Haka bar Rahima baki a sake tana bin bayanta da kallo. Shi ko Yarima Mahmud sai faman leƙenta inda zai hango ta yake, amma bai hango ta ba. Ba dan ya so ba ya mai da hankalinsa ga yaransa. A can wani ɓangaren kuma, ya matsatsen tsoho mummunan abin tsoro da kyama da giwa ke kira da Tal'udu. Shi ne ya kuma miƙewa tsaye gaban giwa cikin tsananin ƙunar rai, ga hayaƙi gauraye da wajen gaba ɗaya. Lokaci guda ke furta, "Turai, kina ina ɗanki haɗo kan malamai cikin masarautar nan suna ƙona min dakaruna ta kowace kusurwa a cikin gidan nan. Idan har hakan ta ci gaba da faruwa, To fa dole ne ya wargaza duk wani sauran shirinmu. Giwa ta soma girgiza kai tana furta, ba zan taɓa barin Mahmud ya wargaza mana shiri ba. Kafin ya wargaza min ni zan gama da shi. Ta ƙara shi cikin tsananin huci. Tal'udu ya wata irin dariya mai mummunan sauti. Kana ya ce, kina gab da makara Turai. Domin kuwa wannan yaro naki da shirinsa ya dawo. Kuma ya dawo ne domin ya yaƙe ki, ya bankaɗo duk wani sirrikanki. Giwa ta ɗago tana huci, lokaci guda take furta, ba zai yiwu ba. Yaron da na riƙe shi a matsayin ɗan da na haifa shekara da shekaru ya zama silar rugujewa ta. Dannewa da ne da riƙonsa da na tsawon shekarun nan ya ishe ni uƙuba, ya ishe ni kunci. Kai da bakinka ka faɗa min cewa Mahmud ba zai yi ƙarko akan karagar mulki ba. Da zarar ya mutu kuma ɗana ne Yazid zai ɗale karagar. Ta ƙarashe cikin tsananin huci. Tal'udu ya kuma fashewa da wata iriyar dariya. Kana ya ci gaba da faɗin, aikin makara tunda kika sake wannan yarinya ta kubce miki. Fitilar tsafi ta nuna min gudan jinin na tattare da ita. Wata irin mummunar faɗuwa gaba ce ta tarawa giwa lokaci guda. Ta ɗago idanunta tana duban Tal'udu da ke tsaye a gabanta, daga shi sai wata ‘yar bantai kalar ja. Ya matsatsen fatarsa babu kyawun gani. Giwa ta girgiza masa kai kana ta furta, wacce kenan? Wace yarinya ce wannan Tal'udu? Ya kuma fashewa da wata iriyar dariya. Yarinya ta farko da ya kamata na tara da ita, ban tara da ita ba, Allah ya bata sa'a tserewa. Tabbas ita ce gudan jinin. Gaban giwa ya kuma bugawa. Bata san sanda ta miƙe tsaye ba tana faɗin, kana nufin ka ce mu ba a samu gudan jini tsakanin duk waɗannan 'yan matan da suke wajen nan ba? Tal'udu ya kuma fashewa da dariya ya ce, ai fa na faɗa miki, gudan jinin nan ka iya tsayawa akan ta ita da 'ya'yanta. Kuma idan har ya tsaya akan ta ita ɗaya, to fa ko shakka babu, ƙaddarar masarautar nan na rataye ne a wuyanta. Giwa na tsananin huci take furta, amma yarana sun tabbatar min cewa wannan yarinya Saudatu ta jima da mutuwa, sun kashe ta. Tal'udu ya wani irin mummunan murmushi mai sauti, kana ya ce, tun a lokacin na faɗa miki, yaranki ƙarya suke miki, Allah bai ba su sa a kashe wannan yarinya ba, kamar yadda suka sanar da ke sun kashe ta. Giwa ta soma ganin jiri, duniya na juya mata. Ta dafe kanta da ya shiga sara mata lokaci guda. Shirin faruwa da ita. Idan Saudatu tana raye to tana ina? Kai, ina, ita bata yadda ba. Bata yadda Saudatu tana raye ba. Bata kuma yadda ƙaddarar masarautar nan tana rataye a wuyanta ba. Lokaci guda ta ɗago tana duban Tal'udu, cikin wani irin huci take furta, hakan ba mai yiwuwa ba ce. Babu yadda za a ce ƙaddarar masarautar nan ta rataye a wuyan wannan ƙasƙantacciyar yarinyar, diyar ƙasƙantattu. Idan duba ka samu gudan jini a cikin waɗannan 'yan matan guda 14 da suke a matsayin mallakinka a yanzu ba, to dole ne a sake nemo wata budurwa a jarraba da ita. Ni ba zan taɓa yarda da faɗuwa ba Tal'udu. Na riga da na binne sirrikan da babu wani mahaluki da ya isa ya binciko su. Ta ƙarashe tana tsananin huci. Juya mata baya Tal'udu ya kana ya ce, Turai, ina gargaɗinki. Duk ran da Mamuda ya nasarar buɗe kurkukun da ke ƙarƙashin ƙasan masarautar nan, to ki tabbata wannan rana daga ni har ke ƙarshen mu ya zo. Yana gama faɗar hakan hayaƙin da ke cikin ɗakin ya kuma turnuƙewa. Hannun giwa da ke dunƙule cikin baƙar safa shi ma ya soma hayaƙi. Ta zaro ido tana duban hannun nata cike da firgici. Can kuma hayaƙin ya soma gushewa. A haka ita ma hayaƙin da ke fitowa daga cikin hannun nata yake tafiya. Har dai hayaƙin ya ƙare gaba ɗaya. Ta sauke nan na ajiyar zuciya. Kana ta sauka daga kan jaddar dumarsa ta tsafi mai ɗauke da tambarin masarautar tasu. Tana fitowa ta tadda jakadiya na jiranta. Ta yi tsaye tana ƙarewa 'yan matan da ke kai kawo a wajen kallo. Ta hangi wannan ɗakin da kullum yake a buɗe. Ɗakin da ya kamata a ce Saudatu ce a ciki, amma an bar ɗakin da giɓi. Wannan yarinya ba ƙaramin cutar da ita ta yi ba. Da a ce bata gudu daga wajen Tal'udu ba, da yanzu babu wata barazana a gabanta. Ta yaya Tal'udu zai ce ƙadarar wannan masarautar tara ta a wuyan wannan tsinanniyar yarinyar ne, wacce ita da iyayenta suka tasan makawa mulkin ta sanadi? Sauke ajiyar zuciya ta yi, kana ta yi wa jakadiya alama da su soma tafiya. ‘Yan matan gaba ɗaya suna sanye da tufafi iri guda ne, su su 14. Suka jera layi sahu biyu, kansa a ƙasa, har giwa ta fice daga cikin wajen. Ko da giwa ta iso ɗaki hankalinta bai kwanta ba. Kamar koyaushe, Yarima Jamal ta tadda zaune a ɗakin yana jiran ƙarasowarta. Yanayinta da ya gani ya tabbatar akwai wani abu mai girma da ke damun mahaifiyar tasa. Mami, lafiya na ganki haka? Ya biɗa fuskarsa ɗauke da damuwa. Ƙaƙaro murmushi giwa tai, dan har abada bata yadda ta nuna gazawarta ba. Kana ta ce, lafiya lau nake ubana. Baka kwanta ba? Jamal ya murmusa, ya ce, mami, ke kin san ba zan taɓa kwanciya ba, ba tare da na ga kin kwanta cikin aminci ba. Ta yi murmushi cike da jin daɗi, sannan ta ce, Allah shi maka albarka Jamal. Biyayya da kake min kai ma Allah ya baka yara masu maka irinta. Ba ta kai aya ba ta yi saurin katse addu'a ta kamar wadda ta tuna wani abu. Jamal ya tsare ta da idanu yana jiran ya ji ƙarshen addu'a tata. Kamar koyaushe, ya ji ta yi shiru ba ta yi masa fatan samun yara ba. Sai ya miƙe ƙaraso gabanta haɗi da duƙawa.
Ya ɗago kai yana dubanta. Ya ce, "Mami, me ya hana ki ƙarasawa? Shin ba kya so ni ma ne aure ne na haifi nawa yaran?" Ta yi masa ƙuri kamar mai tunani, sannan ta shafi gefen fuskarsa kaɗan, lokaci guda ta sakar masa murmushi. Kana ta ce, "Tanadin da na maka na musamman ne, Jamal. Ƙwarai ina so na ga 'ya'yanka kuma wata rana su gaji sarautar gidan nan. To amma Jamal, idan kai aure yanzu waye zai kula da ni yadda kake kula da ni? Sanin kanka ne cikin 'yan uwanka kaf kafi su kula da ni, kafi su kula da al'amurana. Kai ne gwarzona, Jamal. Idan kai aure hankalinka zai karkata ne zuwa ga iyalinka. Wa zai kula da ni, Jamal?" Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Jikin Yarima Jamal ya yi sanyi. Yana matuƙar ƙaunar mahaifiyarsa fiye da komai a duniya. Kowace irin biyayya ce ya yi mata alƙawarin yi mata, matuƙar zai sa ta farin ciki. A hankali ya miƙe daga durƙusan da yake ba tare da ya kuma jiyowa ya dube ta ba, ya fice wasu zuciyarsa na matuƙar masa zugi. Ya rasa gane dalilin da ya sa mahaifiyar tasa ba ta ƙauna ya kawo magana aure a cikin rayuwarsa. Me yasa take masa haka? Ya kasance mai tsananin biyayya a gare ta, bai taɓa saɓa umarninta ba tsawon rayuwarsa. To me yasa shi ba za ta bar shi ya cika burinsa na ganin ya aje iyali ba? Idan dan tsoron kar biyayyar da yake mata ne ya daina, ya yi imani babu macen da za ta zo ta hana shi wa mahaifiyarsa biyayya. Da wannan tunani ya nufo matattakalar benen, idanunsa suka sauka zuwa ɓangaren Umaima da Zahara. Ya yi ƙuri yana kallon ƙofar falon nasu. A hankali ya soma taka har ya isa ya buɗe ƙofar falon cikin tsanaki. Ya soma takowa cikin ɗan madaidaicin falon, yana mai ƙare ƙofar ɗakin Umaima kallo. Lokaci guda idansa suka sauka akan zanen masarautar da ke lanƙaye a wajen, wanda shine baiwa Umaima ta lanƙaya a wajen. Ya tako har zuwa gaban zanen, yana mai shafa a hankali kamar mai nazarin wani abu. Lokaci guda ya mai da dubansa zuwa ga ƙofar ɗakin Umaima. Ya jima yana duban ƙofar ɗakin kafin ya soma taka a hankali cikin tsanaki, ya isa jikin ƙofar ɗakin ya tura a hankali. Nan kuwa ƙofar ta buɗe. Cikin san ɗaki takowa cikin ɗakin, har ya iso gaban gadon Umaima da ke baccin ta hankali kwance. Ya yi mata ƙuri yana kallonta. Daidai lokacin da Umaima ta ɗan yi juyi cikin bacci, bargon da take rufe da shi ya ɗan janye, ya yaye ƙafafuwanta zuwa cinyoyinta suka bayyana. Zuciyar Jamal ta yi wani irin tsinkewa. Ya saurin rintsa idanuwansa yana mai kau da kai gefe. Ƙirjinsa bai daina bugawa bai soma ƙoƙarin kai hannunsa don ya janyo mata bargon ya rufe mata. Hannayensa sai rawa suke. Ba tare da ya kuma duban ƙafafun nata ba, ya janyo bargon yana gyara mata a hankali. Bayan ya rufa mata ya durƙusa a gaban gadon nata ya mata ƙuri, ya saki murmushi a hankali yana duban idanunta da ke rufar ruf alamun bacci. Cikin zuciyarsa ke faɗin, "Keta wace Umaima. Na raba ki da Jafar domin na mallake ki, na kuma mallaki soyayyarki. Ba za ki sake ganin Jafar ba har abada, Umaima. Jafar bawa ne, ƙasƙantacce, wanda bai cancanci soyayyarki ba. You are mine, Umaima. Kuma duk namijin da ya yunƙurin raba tsakanina da ke, zan ɓatar da shi ne kamar yadda na ɓatar da Jafar. Umaima, ko da a ce mahaifiyata ba za ta amince min da aurenki ba, to ke ma ba zan taɓa bari ki aure ba. Saboda ke ɗin tawa ce. Na gwammace ne ta ganin ki haka, ko da ba za mu samu zarafin kasancewa da juna ba. Ina son ki, Umaima. Ina matuƙar ƙaunar ki with all my heart." Ya ƙara shi wani siririn hawa yana gangarowa daga idanunsa. Ganin ta soma motsi alamun farkawa, ya sa ya saurin miƙewa ya nufi ƙofa. Cikin san ɗaya fice, kana ya janyo mata ƙofar a hankali, ya nufi ƙasa ya fice daga sassan gaba ɗaya. Tarƙa shi. Lallai ana wata ga wata. Anya wannan masarauta? Masu saurare, kamar na ji giwa tana faɗin Yarima Mahmud ba ɗanta ne na cikinta ba, riƙon shi ta yi har ya girma, kuma manufarta na ya hau sarauta shine ya mutu, Yarima Yazid ɗanta ya gaji sarautar. Anya dalilin tsoron kar Yarima Jamal ya mata biyayya ne sa take hana shi yin aure? Yanzu na fara gane mai Muhibba ta zo yi masarautar nan. Kenan ita kamar wata sacrifice ce aka bayar don a yi amfani da ita, kuma har yanzu buri bai cika ba. Lallai fa, ma ji magani. Ko ya za a ƙarƙe? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.